Wannan taƙaitaccen shiri za mu kawo muku wata fa'ida ce ta musamman na yadda za ka lalata sihiri. Kuma wannan fa'ida tana da sauƙin yi, kusan ma in ce kowa zai iya yin ta. Kuma wannan nau'in sihiri ɗin kowane iri ana iya amfani da wannan fa'ida a lalata wannan sihirin. Sihirin da aka yi domin a hana ka samun aiki ko a kore ka daga wajen aiki, ko sihirin hana mace aure, ko mata da suke fama da ashiƙul jin wato namijin dare, da waɗanda suke fama da matsaloli na iska, ko kuma sihiri da aka ƙulla masu ko aka ba su suka ci ko aka yi wani aiki dai domin a cutar da su, ko sihirin hana mace haihuwa, ko sihirin mutum duk abin da ya samu a wajen kasuwancin shi ya lalace. Duk wani dai nau'in sihiri, in dai sihirin aka maka, to ka jarabta wannan bisa yaƙini, da izinin Allah wannan sihirin zai lalace. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Wa sallallahu ala khair khalqihi sayyidina wa nabiyyina wa habib qulubana Abul Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala zan ba da wata fa'ida ce wadda take da matuƙan tasiri na lalata sihiri, kuma kowane irin sihiri ne za a iya amfani da wannan fa'ida a ɓata wannan sihiri ɗin. Kawai abin da kake buƙata ka yi shi bisa yaƙini, kar ka sa shakka a ciki, kuma ka yi ta maimaitawa, sannan ka sani cewa babu abin da ya fi ƙarfin Allah, Allah zai lalata shi, kuma ka yarda da cewa Alƙur'ani waraka ne. Kuma zan so kafin in faɗi wannan fa'ida ɗin, ‘yan uwa a saurara da kyau cikin natsuwa a ji abin da zan faɗa a ɗauka a yi amfani da shi. Domin ba na son bayan na yi bidiyo a zo a ce malam ba ni maganin sihiri a WhatsApp ko kuma malam ba ni maganin kaza. Muna da ayyuka da yawa da ire-iren waɗannan tambayoyi ba ma amsa su, in kuma mun amsa ba mu da lokacin da za mu faɗi wani magani a WhatsApp. Amma ka saurari wannan ka je ka yi, an baka shi fi sabilillah. Wala Allah idan maganin mu kake so ko wani abu kake so ko a'a abu ne muka faɗa baka gane ba, sai ka yi tambaya akan wannan abun kai tsaye. So da yawa mukan samu tambayoyi, ka yi bayar da addu'a ko ka bayar da fa'ida, sai mutum kuma ya biyo ka ta WhatsApp ya ce malam abun nan. Abun na so da yawa ba mu son mu ƙi amsa mutum, kuma mutane sukan so su riƙa ɗauke mana lokaci. Saboda haka a saurari wannan fa'ida da kyau, tana da matuƙan abun nan tasiri, kuma tana yi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai abin da za kuma yana da sauƙin yi, ba wani abu za ka je ka nema ba, addu'a ce kawai. Ya ake yin wannan sihiri ɗin? Lalata sihiri. Da farko za ka samu ruwa tsaftatacce mai tsarki, sai ka kawo wannan ruwan kusa da bakinka, sai ka karanta suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ka karanta wannan sura ƙafa 44 a cikin wannan ruwa ɗin. Bayan ka karanta, akwai wannan aya da take cikin suratul Ɗaha, zan ajiye muku a screen ɗin wannan bidiyo, aya ta 81. Falamma alqu qala ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. Wannan aya sai ka karanta ta ita ma ƙafa 44 a cikin wannan ruwan, sai ka sha. Bayan kwana 3 ka maimaita. Ka riƙa yin haka, in dai akwai sihiri a tare da kai, wannan sihirin zai lalace, za ka samu lafiya. Wannan fa'ida ce mujarraban na lalata sihiri. Kawai abin da kake da buƙata ka yi da yaƙini, kuma ka riƙa maimaitawa, kuma ka riƙa jin babu abin da Allah ba zai iya lalata shi ba, babu abin da Alƙur'ani ba zai iya ɓata shi ba. Da izinin Allah in aka yi za a dace. In kina fama da jinnul ashik, wato namijin dare, za ki iya yi. In kana fama da iska za ka iya yi. Idan kana ganin laluran da kake fama da shi na rashin lafiya ko kuma na matsaloli da kike fuskanta a wajen aiki ko tsakaninki da mijinki, kina jin alaman sihiri ne, za a iya yin wannan fa'ida kuma a riƙa maimaita duk bayan kwana 3 da izinin Allah, in dai sihiri ne zai lalace. Allah ya taimake mu, Allah ta'ala ya ƙara mana wato tsawon rai da lafiya mai albarka.
Allah kuma ya kare mu daga sharrukan maƙiya, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. A nan nake cewa duk masu neman ƙarin bayani ko suke son maganin mu kai tsaye, suna iya ɗaukar number mu su yi mana magana ta WhatsApp, su ajiye mana bayanin kai tsaye. Amma kar ka tambaye mu magani alhali mun riga mun faɗi magani a nan wannan channel mai albarka. A nan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.